Za ka yi addu'a, ka duba sunayen Allah da suka dace da wannan addu'a da kake. Shi yasa daman roƙon Allah da sunayensa al'asma'uhu al-husna, sunayensa mafi kyawu, yana daga cikin sabubba da ke sa Allah ya karɓi addu'ar mutum. In za ka yi addu'a, idan kana neman Allah ta'ala ya tausaya ne ya yafe maka, sai ka riƙe sunayensa kamar na at-tawwabu, na ar-rahmanu, na ar-rahim. Ka duba sunayen da ke da alaka da abin da kake roƙo. Idan kana neman Allah ta'ala ya baka arzikin aihuwa ko arzikin lafiya ko rufin asiri na rayuwa, sai kai ake da sunansa ar-razzaq ko ar-raziqu, duka ya tabbata a shari'a, sai ka roƙi Allah subhanahu wata'ala. Amma Allah na da sunaye guda biyu wanda suke da tasiri wajen addu'a, musamman cikin shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ne me? Alhayyu da Alƙayyum. Alhayyu, Alƙayyum, waɗannan sunaye guda biyu suna da matuƙar tasiri wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala. Su ne asma'ullahi al'azam, wato sunaye mafi girma da Annabi sallallahu alaihi cewa in ka roƙi Allah da su, kana maimaita su, insha Allah ta'ala Allah zai biya maka bukatunka. Shine ayi addu'a ka ce "Amin ya hayyu ya qayyum", ko ka roƙi Allah "Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum", sai ka faɗi bukatunka. Waɗannan sunaye suna da tasiri, kai ka ce ga yawa jini na wuce ne wajen tasiri. Sun zo aƙalla a wurare guda uku a Ƙur'ani.